Bismillahirrahmanirrahim. Allah ne shaida. Babi na uku. Eh to, tunda da wuri kike so a yi mata za ki iya biyan 350,000. Ok, so nake daga yau zuwa gobe ku mata domin nan da ranar Monday ni zan bar ƙasar nan. Abba na yana son in koma Egypt da karatu kuma maybe wannan Monday ɗin zan tafi, don haka ina son a yi komai kafin in tafi. Ok ya faɗi, tashi ya tare da faɗin zan je gida in dawo, zan dawo maka da kuɗinka. Kallon Umma ta yi tare da cewa ni zan je zan dawo anjima za a kawo muku breakfast yanzu Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Bata wani jima ba ta dawo da kayan abinci bayan ta je ta biya kuɗin aikin. Dakta ya ce an jima da yamma za su yi mata. Da yamma aka shiga aka yi wa Taslima aikin ido, daktan ya ce bayan kwana 3 za a cire mata. Sosai Umma ke wa Yusra godiya ta ce ba komai. Ranar Monday tun da safe Yusra ta zo asibitin ta yi wa su Umma sallama ta wuce airport. Ta ba wa dakta kuɗi kimanin 800,000 ta ce ya ba su. Umma ya samu ya ba mawa ta ce bawan Allah na yarda da kai. Ka je ka samar mana gida na daidai kuɗinmu ni da 'yata mu zauna ba mu da kowa a Abuja. Wallahi ka taimake mu, na san gidaje suna tsada a Abuja. Amma ka rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Kallonta daktan ya yi sannan ya ce to shi kenan. A ranar da aka cire wa Taslima aikin idonta Umma ta yi farin ciki sosai wanda baya misaltuwa. Dakta ya sama wa Umma ya yi mata bayanin an samu gida amma ƙarami ne ɗaki biyu ne ciki sai toilet da kicin. Sai wani ƙaramin shago a ƙofar gidan. Ya ce idan an sallame su zai kai su. Sosai Umma ta yi farin ciki tare da gode wa Ubangiji, ta kuma gode wa daktan sosai. Bayan sati ɗaya suka yi a asibitin likitan ya ɗauke su ya kai su gidansu. Alhamdulillah domin yanzu Taslima tana gani sai dai an yarkar mata gilas medical wanda za ta rinƙa sakawa idan za ta shiga rana. A motarsa ya ɗauke su ya kai su anguwar akwai mutane kowa harkar gabansa yake yi gwanin sha'awa. Fakin ya yi ya fito sannan ya buɗe masu. Key ya saka ya buɗe gidan ƙaramin shago ne a ƙofar gidan wanda akwai ƙofa ta cikin gidan. Ɗan ƙaramin soro ke akwai tun daga zaure har tsakar gidan shafe yake da siminti. Tsakar gidan ma ƙarami ne sai ɗakuna guda biyu kowanne yana ɗauke da ƙofa sai windo. Cikin ɗakunan kuwa duka tiles ne. Bayan sa a tsakar gidan yake shi ma shafe yake da siminti ga shi da ƙyaure kuma a rufe yake. Kicin ɗinsa ma an saka tiles a ƙasa sannan akwai kanta shi ma yana ɗauke da ƙyaure. Gaskiya gidan ya burge su, godiya suka ma daktan sosai domin sun san gidan ya fi ƙarfin kuɗinsu. Ya dai siyar musu ne kawai. A haka ya musu sallama ya tafi. Zama Taslima ta yi a ƙasa ta ji sanyin tiles na ratsa ta ce Umma menene abin yi? Ban gane abin yi ba kamar ya. Jakarta ta jawo wanda take tara albashinta a ciki ta zazzage duk 'yan dubu-dubu ne masu yawan gaske. Domin ba ta taɓa kashe albashinta ba. Ƙirgawa ta yi kuɗin sun haura 400,000 don haka ta dubi Umma ta ce, Umma ina kuɗin kike tarawa irin wanda antina take bani ina kawo miki. Ga su nan ta miƙa mata wata leda. Umma ta ce ina tara su ne idan kin tashi aure in miki kayan aure. Dubawa ta yi ta ga suna da yawa ta ce Umma na ga mun wuto wata kasuwa zan je in yo mana siyayya da kuɗin gurinki. Su kuma na wajena a ajiye su, bari in yi sauri zan gane gurin ba zan daɗe ba insha Allah. Kallonta Umma ta yi tare da faɗin to sai kin dawo. Haka ta ja ƙafa da ƙaton cikinta ta fita, ai kuwa tana fita ta ga wasu yara su uku a ƙofar gidan maza biyu sai mace ɗaya. Gaishe ta suka yi ta amsa tare da tambayar su don Allah daga nan zuwa kasuwa babu nisa ko? I macen ta yi saurin cewa tare da faɗin mu je in raka ki. Ok na gode mu je. A ƙafa suka taka tafiya ta minti 10 ta kai su kasuwar inda babu abin da babu. A nan fa Taslima ta fara siyan abubuwa komai sai ta ringa ji da sauƙi ma. Dariya yarinyar ta yi ta ce, ai nan kasuwar komai sauƙi gare sa shi ya sa wasu ke ce mata kasuwar 'yan son banza. Murmushi kawai Taslima ta yi, tukunyar girki ta sai musu guda uku sai murhu biyu. Yarinyar ta ce kin ga risho nan mai biyu second new ne ki siya. Ba musu ta siya sai kasko na suya da ludayi na shan kunu da na girki. Da cokali, filet-filet, kwanoni duk dai wani abin amfani na talaka. Tabarma ta sai musu guda uku manya biyu ƙarama ɗaya. Yarinyar ta ja ta suka je gurin siyar da kayan kallo TV ta siyo mai kyau da DVD. Duk second hand, ita fa sauƙin kayan ya fara ba ta tsoro.
Ko dai kayan sata ne? Ketil na dafa ruwan zafi ta siya sannan sai labulaye, gaskiya ta kashe kuɗi sosai. Sai katifu marasa yadi 'yan yanke manya ta yanko musu, kuɗin da ta rage ba su wuce 50,000 ba. Buhun shinkafa ta siya sai taliya da masara, ta yo cefanen abinci dai. Yarinyar kuwa mai shegen surutu ta nufi gurin gwanjo. Ɗagawa ta dinga yi tana zaɓar t-shirt da riga da siket da dogayen riguna. Tana wallahi idan kika haihu wannan za su yi miki kyau ki siya. Kamo ta ta yi ta ce kin ga zo mu je ina da kayan sawa ai. Mota suka samu ta loda musu kayan har ƙofar gida yarinyar da ƙannenta suka dinga shiga da kayan cikin gida. Ko Umma ta yi mamakin yawan kayan. Bayan sun gama ne Taslima ta ba su 500 ta ce ita macen ta ɗauki 300 su kuma ta ba su 100-100. Godiya suka yi sannan ta umarce su su je gida yamma ta yi. Ita da kanta ta shirya komai na gidan ta saka musu labulaye da katifu sannan ta jera kayan kallo. Ta saka komai a inda ya dace sannan ta nufi bayi ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallah. Zama ta a kan daddumar tana lazumi har aka yi isha'i ta yi ta ci gaba da zama tana kai kukanta ga Allah. Tana kallon Umma har lokacin ba bacci ya sace Umman. Allah sarki rayuwa, dukkansu babu wanda ya nemi abinci a haka suka kwana. Yarinyar nan maƙotansu ne sunanta Saudat, ƙannenta kuma Murtala da Abdullahi. Mahaifiyarsu tana da mutunci sosai, duk sadda ta gama abinci tana zubowa a kawo wa Umma kuma takan shigo su gaisa ko su yi fira. A ɓangaren Tauhid kuwa, bayan sun gama waya da Tauhida bacci ya kwashe sa, washegari wajen ƙarfe 9 Abbansa ya kira sa yake faɗa masa ya zo gida. Lafiya ya tambaya, Abban ya ce, Tauhid ka san ita rayuwa duk son da kake wa mutum Allah ya fi ka son bawansa. Kuma dukkanmu ba za mu dawwama a duniyar nan ba, sannan ka san yana daga cikin cikar musulmi kai imani da ƙaddara mai kyau ko saɓanin haka. Kuma ko me ya dame ka ci gaba da addu'a domin hadisi ne ingantacce daga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana faɗa mana, addu'a huwal ibada. Tauhid ina mai baka haƙuri Allah ya yi wa Tauhida rasuwa a daren jiya. Tsaye ya tashi cikin tsawa domin ya ma mance da mahaifinsa yake magana ya ce, "What? Na san ka ji me na ce, don haka ka shirya ka taho gida." Bai san sadda ya saki wayar yana dogon salati ba. Ji ya komai nasa ya tsaya masa, da ƙarfi ya saki kuka kamar wani ƙaramin yaro. Sojojin da ke gadin bakin ƙofar suka shigo domin su ga menene. Ganin ogan nasu yana kuka ya saka suka fara kallon juna cike da mamaki da tsoro. Bindiga ya ɗauka tare da sakin wani irin harbi a sama don haka da sauri suka fita. Shi kansa bai san halin da yake ciki ba. Ofis ɗin ogan shi ya nufa ya faɗa masa matarsa ta rasu yana so ya je gida yanzu. Kai tsaye ogan ya nuna rashin amincewarsa zai ci gaba da magana Tauhid ya ɗaga masa hannu tare da ficewa bai ko rufe ƙofar ba. Jiri ya ji yana kwasarsa da ƙyar ya je cikin gidansa yana ƙoƙarin shiga falo ya faɗi. Da sauri sojojin da ke gadinsa suka sungume sa sai asibiti domin ceto rayuwarsa. Ya shiga matsanancin hali har ta kai ga an saka masa oxygen, sai da ya kusan sati 2 a haka kafin ya fara samun sauƙi. Watansa guda a asibiti kafin aka sallame shi, yana dawowa da kwana 2 ya shirya kayansa tsaf. Ya nufi ofis ɗin ogansu gabaki ɗaya ya ba shi takarda ya ce na aje aikin soja har abada sir. Yana faɗin haka ya kama gabansa sai airport. Duk da kiran da ogan ya dinga masa amma ina zuciyar maza ta yi zafi. Don haka sai Najeriya, sai da ya zo gida kuma damuwar ta sake tasowa sabuwa da taimakon iyayensa suka dinga rarrashinsa. Amma dai ba dai ka gansa yanzu yana fara'a ba, kullum fuska a murtuke babu annuri. Ga rashin kuzari, ga shi ba ya zuwa ko'ina kullum yana gida. A kullum tunanin Tauhidarsa yake yi yana kuma bin ta da addu'o'i. Abba ne ya same sa ya ce, Tauhid oganku ya kira ni yana ba ni haƙuri in rarrashe ka, ka koma aiki, domin kai mutum ne mai amfani a gare su. Abba ka ce masa ya yi haƙuri ba zan koma ba, ni nake da amfani a gurinsu. Amma ni yanzu rayuwata ba ta min wani amfani. Tauhid kar na sake jin wannan kalmar a bakinka, kai fa musulmi ne bai kamata ba. Ya kamata ka kiyaye harshenka, kuma ka sani zamanka gida ba shi da amfani sai ma damuwa da zai ƙara ɗora maka. Don haka mun gama magana da shi za ka koma aiki amma a nan Najeriya sun kuma amince har sun gama komai za ka koma Abuja da aiki.
Insha Allahu kuma akwai yaron abokina yana nan zan haɗa ku. Mutum ne mai barkwanci da iya zama da mutane, sunansa CPT Adam, don haka ka yi haƙuri. Ƙarshen wannan watan za ka tafi Abuja ka ci gaba da aiki. A sanyaye ya ce, to Abba. Yawwa Allah ya maka albarka amin. Ba da son ransa ba ya tattara ya koma Abuja, unguwar da yake ta burge sa domin shi mutum ne mai son jama'a. Unguwar kuwa akwai mutane kuma akwai tsari da ban sha'awa, ga makarantun boko da islamiyya. Ga yawan masallatai, sannan daga nan gefe duk gidajen sojoji ne wanda suke zagaye da babban gate. A taƙaice dai barak ce sabuwa, domin ɗayar wacce ke da ɗan nisa kaɗan gidajen sun cika shi ne aka musu waɗannan kuma duk musulmai ne a cikinsu. Gidansa jere da gidan CPT Adam. A ranar da ya zo tun a ranar ya gama fahimtar CPT Adam. Mutum ne mai barkwanci da surutu. Sai dare Adam ya shiga gida. Tun da safe ya ji ana masa nokin, a tunaninsa sojojin da ke gadinsa ne. Wani ɗan yaro ya gani wanda ba zai wuce shekara 9 ba ya gaishe sa ya amsa, sannan ya ba shi basket ɗin da ke ɗauke da breakfast ya ce in ji dadinsa. Da gani ya fahimci yaron Adam ne, don ya ga kama. Godiya ya masa ya tafi yaron. Satinsa ɗaya da zuwa, kullum Adam shi ke kawo masa breakfast sai kuma na dare domin na rana yana ci a ofis. Adam ya matsa masa su je gidansa har dai ran nan ya amince suka je. A falo suka tarar da 'yar ƙaramar yarinyarsa ta goye tana ta kuka, ɗaukar ta ya tare da fara ƙwala wa matar kira yana faɗa. Fitowa ta yi sanye da hijab ta ce, wallahi ina sallah ne, yi haƙuri, ta faɗa tare da karɓar 'yar. Sai a lokacin ta lura da Tauhid, fara'a ta saki tana, Abban Yasir wannan shi ne Mejo Tauhid ɗin? Eh shi ne, ayya sannu. Zama ta yi tare da gaishe sa bayan sun gama ta nufi kicin ruwa ta kawo masa da lemu. Suna nan yaran Adam suka dawo Yasir da Deen, ita kuwa kicin ta nufa haka suka sha fira bayan ta kammala musu abinci. Adam ya fito ya taka masa har ya shige gida yana ƙara faɗa wa Adam ya yi dacen mata gaskiya. A haka suka ci gaba da rayuwa duk sadda ya samu lokaci yakan je gidan ya dubo su ya dawo. Taslima kuwa ciki fa sai ƙara tsufa yake yi. Mama wato maƙociyarsu mahaifiyarsu Saudat ta ce wa Umma ya kamata ta fara wata sana'a, domin zaman a haka ba zai yiwu ba. Don haka Umma ta fara dama koko da ƙosai da safe na siyarwa. Alhamdulillahi ana ciniki sosai, Taslima ke dama koko Umma ta soya ƙosai a cikin soronsu suke siyarwa. Sosai suka saki jiki suka ci gaba da rayuwarsu, a nan duk dare bayan magariba su Saudat suna ɗauko littattafansu suna Islamiyya, su zo Taslima ta biya musu. Idan na boko ne kuma tana musu assignment da lesson. Tana watan haihuwar Taslima ya kama, ita bata ma san haihuwar ce ba. Dama Tauhida ce take ƙirga watannin cikin. Ciwo ya ishe ta ta fi sati a haka amma daurewa kawai take yi. Ba ta so Umma ta gane, har dai yau da abin ya ci tura ta dinga murƙususu. Umma ta nemi taimakon Maman Saudat suka samu mota aka nufi asibiti da Taslima. Lokacin har ta fita hayyacinta, Dakta ya fito da sauri ya nufo su yana faɗin, muna da buƙatar ku kawo kuɗi nan da awa ɗaya za mu yi mata aiki, yaran ba za ta iya haihuwarsu ba ga shi ɗaya har ya koma mata saitin zuciya. Don haka ku hanzarta ku kawo 170,000 yanzu. Da sauri Umma ta dawo gida ta buɗe jakar Taslima ta ɗebi kuɗin ta koma. Ta kai sai kuka take domin ba ta so ta rasa tilon 'yarta. Aiki aka shiga yi mata da sauri Umma kuwa alwala ta yo ta tada sallar nafila ta ci gaba da jero addu'o'i. Wajen awa 2 likitan ya fito yana share gumi ya ce congratulations an yi nasarar ciro mata yaranta biyu namiji da mace. Kuma duk suna lafiya ita da yaran. Nurses suna gyara su idan sun gama za su kawo muku yaran. Ita kuma tana ɗakin hutu. Tun daga Umma har Maman Saudat hamdala kawai suke wa Ubangiji, an kawo masu yara manya kuma kyawawa, kamar yaran Larabawa. Maman Saudat ta ce ikon Allah, dukkan yaran babu mai kama da Taslima to ko dai sun biyo babansu ne? Umma kuwa murmushin yaƙe ta yi tare da mayar da ƙwallar da ke son zubo mata. Tafiya Maman Saudat ta yi da yaran gida inda ta musu wanka sadda ta dawo har Taslima ta farka ta samu ta gyara jikinta. Kullum Maman Saudat take musu hidima har sai da Taslima ta yi sati ɗaya suka sallame ta ta koma gida. Sadda ta koma ta iske komai nata a ɗayan ɗakin, Maman Saudat ta mayar mata an gyara shi da dare kuma Saudat ke zuwa taya ta kwana. Umma da ke hawaye ta dubi Taslima ta ce, ki faɗa min gaskiya yaran nan waye ubansu?
Kin ga a baya ganin kina da ciki ya sa na ɗaga miki ƙafa. To masu saurare.